Gwamnatin tarayya ta musanta hana jihohin arewa maso gabashin ƙasar nan samun cibiyoyin sarrafa amfanin gona. Hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa NBC ta haramta sanya wata waƙa mai suna Tell Your Papa. Aƙalla mutane takwas ne suka rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon fashewar bom a jihar Borno. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Saudiya na dab da hana shiga ƙasar sai da mai ɗauke da bizar aikin hajji. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a labaran mu hasa. Yau dai muna Lahadi 14 ga watan Shawwal, hijirar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan Afrilu na shekara ta 2025 miladiya. Sunana Awal Hussein, ɗauke da cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta ce bata hana jihohin arewa maso gabashin ƙasar nan samun cibiyoyi na musamman na sarrafa amfanin gona wato SABS ba. Saɓanin koke-koken da 'yan majalisar tarayyar da suka fito daga yankin suke yi. 'Yan majalisar tarayya daga yankin arewa maso gabashi sun yi ƙorafin cewa an nuna musu wariya game da samar da cibiyoyin sarrafa amfanin gona bayan da aka ƙaddamar da mataki na farko na shirin a jihar Kaduna a ranar 8 ga watan Afrilun nan da muke ciki. Sanatoci da 'yan majalisar wakilai daga jihohin Adamawa da Bauchi da Borno da Gombe da Taraba da kuma jihar Yobe sun ce ba daidai ba ne ba game da yadda aka ware jihohin arewa maso gabashin ƙasar dangane da samar da waɗannan cibiyoyi. Sai dai kuma ministan noman Najeriya Abubakar Kyari ya ce 'yan majalisar sun yi kuskure, domin kuwa gwamnati bata nuna wa jihohin yankin wariyan hana su samun gajiyar wannan shiri ba. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Abubakar Kyari ya ce jihohin Kaduna da Kano da kuma Kwara, sai jihar Oyo da Ogun da Imo da Cross River da babban birnin tarayya Abuja su ne suka rubuta takardar neman cibiyoyin kuma suka cika sharuɗa ba tare da wato suka cika sharuɗan ba da cibiyoyin tun a lokacin da aka fara shirin a shekara ta 2019. Domin kada a bar sauran jihohin a baya shi ne ya sanya mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima ya halarci taron samar da abinci na duniya a birnin Rome domin samun kuɗin faɗaɗa tsarin ga jihohi domin su shiga cikin shirin. Ya ƙara da cewa a birnin Rome ɗin ne shugaban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka AFDB ya yi alkawarin samar da dala biliyan 1 ga shirin domin a faɗaɗa shirin. Kazalika ministan ya ce jihohi 27 ne suka nemi a saka su a cikin mataki na biyu na shirin. Sai dai kuma jihohi 10 ne suka cika sharaɗin shiga cikin shirin, kuma daga ciki akwai jihar Borno, Gombe, Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya. Duka suna daga cikin waɗanda suka samu dama za a kuma shigar da su a shiri na gaba. Hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasar nan NBC ta haramta wa gidajen rediyo da talabijin na Najeriya sanya wata waƙa mai suna Tell Your Papa, wadda fitaccen mawaƙin nan Idris Abdulkarim ya rera. Sanarwar da NBC ta fitar ta ce waƙar ta yi muni sosai, don haka aka haramta sanya wannan waƙa kuma a bar ƙyama ce. A cikin wata sanarwa wadda shugaban hukumar ta NBC Susan Obi ta fitar, ta bayyana cewa hukumar ta ayyana waƙar a matsayin waƙar da bata dace a saka ta a gidan rediyo da talabijin ba, sakamakon yadda ta saba doka mai lamba 3 da mai lamba 1 da kuma mai lamba 8 na dokar yaɗa labarai ta Najeriya. Wannan sashi ya hana yaɗa wasu abubuwa da basu dace ba kamar zagi, keta mutuncin jama'a a gidajen rediyo da talabijin a Najeriya. A cewar NBC, waƙar ta sami karɓuwa a dandalin sada zumunta, abubuwan da ke cikin waƙar kuma sun karya ƙa'idojin hukumar. A cikin waƙar dai mawaƙin ya soki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta hanyar aike saƙo ga shugaban ƙasar ta hannun ɗansa mai suna Seyi Tinubu. Kotun Ƙoli ta ƙasar Amurka ta umarci manyan hukumomin tsaron ƙasar da su fitar da bayanan sirri da suka tattara a kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da wani bincike da ake zarginsa da safarar kuɗi da kuma haramtun ƙwayoyi a shekarar 1990. Alƙalin kotun mai suna Beryl Horrell shine ya bayar da wannan umarni. Yana mai cewa hana fitar da irin waɗannan bayanai ga jama'a ba shi da ma'ana kuma ba kuma abin yarda ba ne.
Wani ɗan ƙasa Amurka mai suna Aaron Greenspan shi ne ya shigar da ƙarar a watan Yunin shekara ta 2023 ƙarƙashin dokar Freedom of Information Act, wanda ya ƙalubalanci ofishin lauyoyin gwamnatin Afirka a Amurka da kuma ma'aikatar harkokin waje da kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar da kuma hukumar leƙen asiri ta CIA. A ƙarar da ya shigar, Greenspan ya zargi waɗannan hukumomi da karya dokar ta 'yancin yaɗa labarai ta hanyar ƙin sakin wasu takardu da suka shafi binciken da ake zargi an gudanar a kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da wani mai suna Abiodun Abele. Greenspan ya ce takardun da yake nema sun shafi yanke hukunci a kan ayyukan da suka haɗa da safarar kuɗi ga da kuma haramtun ƙwayoyi a birnin Chicago a farkon shekarar 1990. A nan kuma a wannan rana ta Lahadi 13 ga watan Afrilu ake cika shekaru 18 da 'yan bindiga suka yi wa shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Jafar Mahmud Adam suka masa kisan gilla a daidai lokacin da yake jagorantar sallar asuba, inda wasu mahara suka kutsa cikin masallaci da ke cikin gidan Sheikh Jafar Mahmud Adam a unguwar Ɗorayi a nan jihar Kano, wanda kuma suka harbe shi a ƙirji yayin da yake tsaka da sujada. Wani makusanci da ya buƙaci a sakaye sunansa ga malamin Sheikh Jafar Mahmud Adam ya bayyana malamin babban abin koyi ga malamai da ɗalibai masu tasowa irin wannan lokaci. Ƙarshe ya bayyana cewa malam ya rasu ne a wani lokaci da al'ummar musulmi wanda suke matuƙar buƙatar sa irin da irin karatuttukansa. Yau ce ranar tsirrai ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin nuna muhimmanci da tasiri da ke tattare da tsirrai ga bil'adama. Rana ce da ake wayar da kan al'umma game da mahimmancin kowanne nau'i na tsirrai na tsirrai tare da inganta kariya da kiyaye su da kuma irin illolin da ke tattare da haifarwa ga al'umma da kuma lafiyarsu. Zubaida Abubakar Ahmad ta tattauna da Farfesa Fatima Batulu Muktar, shugaban Jami'ar Azman da ke nan jihar Kano, dangane da muhimmancin wannan rana.
Alhamdulillah, mu wannan rana ce ta farin ciki, muna godiya da aka ayyana ta cewa rana ce ta nuna sanin mahimmancin tsirrai, saboda musamman a nan ƙasar nan, ko na tsaya a Kano ma tukuna, gaskiya ba mu san mahimmancin tsirrai. Haka ake yanke su ta yadda aka ga dama, shiga mota mota tana yawo da itace, an je an saro daga daji. Sannan kuma a gida ma haka ba a nuna mahimmanci, kaga cewar ko a yi shuka ba za a ba da ruwa ba, kuma ba za a yi shuka ba, ko kuma a riƙa tsintsinkewa, babu muhimmanci gaskiya. Saboda haka mu kuma muna ganin cewar duk wanda dai zai yi tunani, musamman ma musulmi, ya san cewa tsirrai abu ne masu muhimmanci, saboda Alƙur'ani ma ya ba su muhimmanci, tunda Allah Subhanahu Wata'ala da kansa ya nuna cewar a san shi ta tsirrai, kuma sannan a yi tadabburi da su saboda irin abin da suka kunsa. Ya yi ambaci tsirrai kala-kala a cikin Ƙur'ani, ya bayyana irin magungunan da ke cikin tsirrai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan cire tsirrai. Hakanan tsirran da za su ko inuwa za su ba mutum da dabba, ya yi hani akan a cire su, kuma ya yi nuni da cewar a shuka su, ko da mutuwa ta zo maka, idan dai har kana da tsiro a hannunka to ka dasa shi, saboda sadakatul jariya ce, ko bayan rayuwarka za ka ci gaba da samun lada. To ballantana wannan tsiron, iskar da muke shaka su suke tantance ta, su muke samun tsarkakakken abin da mai kyau wanda muke shaka. Sannan kuma abincin da zamu ci da ko mene, gashi nan kofi a hannunki, to duka, to kin gani da lemon tsami da ganyen shayin, to duka tsirrai ne. To haka zaki ga komai, abin da zaki ci da sauransu, maganin da zaki samu, inuwar da zaki samu, har taki suke ƙara wa gonaki in an shuka.
Gaskiya ne, Profesa. Daga ƙarshe, wani saƙo kike da shi ga jama'a game da wannan rana?
Ina kira ga jama'a da su fahimci mahimmancin tsirrai, kuma su riƙa shuka su, su riƙa kula da su, sannan kuma su daina cire su haka nan babu dalili. In dalili kwakwara ya kama na a cire, to su dasa wata sabuwa, ko kuma in yankewa ne za a yi kaɗan, a yanke da za ta ci gaba da tofuwa.
To muna godiya.
Madalla.
Haka kuma wasu daga cikin al'umma sun bayyana mana ra'ayoyinsu dangane da wannan rana da yadda suke ta'ammali da tsirrai, musamman ma irin wannan lokaci da ake ci gaba da wayar da kan al'umma dangane da matsaloli da rashin ta'ammali da tsirran ke haifarwa.
Duba da kamar mu nan a makaranta, ba inda muke samun jin daɗin yin karatu in ba ƙasan tsirran ba za ki, saboda iska da take fita daban ce da inda babu tsirrai a ciki. Shawarar da zan ba matasa, su dage duk wanda ya su dinga gina bishiyu, su daina ciccire su.
Duk inda tsirrai suke suna ba da muhimmiyar iska wacce mutane suke amfanuwa da ita. Saboda ko wani zubin a cikin su muka rasa gurin zama, muna zuwa ƙarƙashin bishiya ne mu zazzauna don mu samu iska.
Tsirrai suna da mahimmanci, sannan za ka iya shuka ma tsirrai a cikin gidanka, bishiya, domin za ka iya yin sana'a ma, tunda yanzu ga noma nan da ake yi kala-kala a cikin gida. Ba dole sai kana da babban space zaka ce zaka yi noma wani abu da zaka yi amfani da shi a gida ba. Akwai abubuwa da dama da muke amfani da su wanda da yawa wasu a cikin gidansu suke noma suke amfani da su. Domin su tsirrai da kuma bishiyu suna da mahimmanci, sannan da yawa daga cikinsu ma ana amfani da su wajen magunguna na wasu abubuwa, sannan tsirrai ma suna magancewa, suna ƙara ƙarfin gani.
Abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci a bil'adama. Na farko, su kansu bishiyoyin su suke taimakawa wajen ba wa ɗan adam shade, ake nuna inuwa kenan. Sannan kuma matsalar da muke ta fama a duniya ita ce ta global warming, shine ɗumamar yanayi. To ɗumamar yanayin, abin da yake taimakawa wajen sauƙaƙa ɗumamar yanayi shine bishiyunku. In kuna da yawan bishiyoyi a gari, za ku ga garin bai cika yin zafi ba, yana taimakawa. To saboda mu a ga mahimmancin su tsirrai ɗin ake so a shuka su don ya zamanto an rage zafi. Amma wannan mahimmancin sai an gaya wa mutane meye mahimmancin. Kwanakin baya na shuka tsirrai a layinmu, aka dinga katse su saboda mutane ba san meye amfaninsu ba. Sai da muka tara yaran muka nuna musu cewa wannan abun shi zai taimaka wa unguwar ta daina yin zafi.
Kwamitin tabbatar da tsaro da gyaran tarbiyyar matasa na nan jihar Kano ya shirya bita ga shugabannin ƙananan hukumomi da jami'an tsaro da kuma hakimai daga tai har ma da masu unguwanni domin inganta tsaro a faɗin jihar Kano. Shugaban kwamitin tabbatar da tsaro na jihar Kano, Dr. Yusuf Kofar Mata, ya bayyana cewa sun kama 'yan daba da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kimanin 500, kuma yanzu haka an yankewa kaso 70 cikin 100 hukunci. Abokin aikin mu Mujahid Gwada yana ɗauke da ci gaban wannan labari.
Kofar Mata ya ƙara da cewa taron shine karon farko a jihar Kano domin samun haɗin kai wajen bayar da bayanan da za su taimaka hukumomin tsaro kan yaƙin da suke yi da 'yan daba da kuma masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Wannan masu unguwannin ba postin ɗinsu ake aiki su zo su tafi ba, wasu a nan unguwar aka haife su, suna cikin mutane da gidansu a nan suke zaune, sun san komai. To shi yasa za ka ga su sun fi kowa sanin me ake ciki. Domin limaman unguwa suna da alaƙa da su, masu kuɗin unguwa suna da alaƙa da su, baƙon da zai zo ma yana da alaƙa da su. To shi yasa muka ga cewa ya kamata mu haɗu da jami'an tsaro gabaki ɗaya da mu da ku mu zo mu tattauna akan yadda za mu yi maganin matsalar tsaro a jihar Kano.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce magance matsalar tsaro tana farawa ne tun daga tushe, shi yasa suka gayyaci masu unguwanni domin samun daidaito wajen kare unguwanni daga aikata laifuka.
Kamar da babban Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM ya ba da umarnin kan a yi aiki kafaɗa-kafaɗa da al'umma, musamman iyayen ƙasa, sarakuna, hakimai, magadai da masu unguwanni. Na umarci duka area commanders da DPOs da su tabbatar sun haɗa kai da al'umma, musamman masu unguwanni da sauran al'umma, wurin zama lafiya da tsaro ta tabbata da zaman lafiya a jihar Kano. Ina so don Allah mai gira muƙaddashin gwamnan jihar Kano da sauran iyayenmu da ke nan, idan aka yi canje-canjen nan mun yi shi ne don mu inganta tsaro a jihar Kano, so muna neman goyon baya daga gare ku.
A nasa jawabin, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, ya yaba hukumomin tsaron jihar Kano kan matakan da suke ɗauka don magance aikata laifuka.
Wannan rana na cika da farin ciki ƙwarai da gaske. Farin ciki hawa-hawa. Kuma na nutsa ina ta addu'a cewa wannan tsari Allah ya ɗora mana da shi, Allah ya inganta mana shi, ya ƙara mana nasarori masu yawa a cikinsa. Muna fata Allah ya ƙara jan gora, ya ƙara ƙarfin gwiwa. Kuma kamar yadda jami'inku yake faɗa, ba sani ba sabo, to mun ƙara masa da cewa sabo da kaza ma baya hana yanka kaza. Wannan tsari ba a yi shi da wasa ba, an tanadar masa kotun tafi da gidanka. In an kama a ba wannan kotun ta tafi da gidanka, ba wani ɓata lokaci, za su ɗauki dukkan matakan da ya kamata a ɗauka na shari'a, kuma za su yi hukunci irin hukuncin da shari'a ta tanada ga wanda suke ta'annaci ko wanda aka kama da mugayen abubuwan da aka kama su da su na ƙwaya ko na makamai.
Taron bitar ya samu halartar hukumomin tsaron 'yan sanda da na hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA da sarakunan gargajiya da 'yan bijilante da kuma sauran al'ummar gari. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
To kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. Kuma kulli shirye-shiryen namu ta YouTube duka a @MuhasaTBR. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC kuma shugaban hukumar gudanarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Farfesa Attahir Jega, ya bayyana matuƙar damuwarsa kan yadda wasu jami'o'in Najeriya ke raba digirin girmamawa ga mutanen da ba su cancanta ba. Farfesa Jega ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi a matsayin shugaban taro na lakcar da ya yi a daidai lokacin da ake ƙoƙarin yaye wasu ɗalibai a Jami'ar Open University da ke Abuja. Akan haka ne dai abokiyar aikin mu Zainab Ibrahim Bagwanje ta ji ta bakin wani malami a nan jihar Kano dangane da wannan batu na Farfesa Attahir Jega.
Allah ya kama lokaci da suke ƙoƙarin girmama wasu ko nuna cewa sun hidimta al'umma, wanda a haƙiƙanin gaskiya kuma ba su yi hakan ba. Hakan kuma yana bayewa ne saboda wasu dalilai imma na siyasa ko sun ba da wani abu ko ana neman wani abu a gurinsu. Da yawa za ka ji an ce ƙungiya kaza ko guri kaza sun haɗu sun ce wane ya kai kaza, wanda a gaskiyar labarai kuma bai kai ɗin ba. Dan an ka ce ma su nuna maka me aka yi ɗin, babu shi. Amma saboda wata biyan buƙata ta rayuwa, imma ko ga shi ya nema da kansa ko wasu makusantansa su nema ko dan a so a san sunansa, sai a ce ai ga yadda yake, ga yadda ya yi. Da haka ana ganin ya cancanci an ce an bashi wata girmamawa a al'umma. Da za ka ji an ce an taru, an kira 'yan jarida, an zo an buga a jarida, a labarai an ce an girmama wani da shaida ta kaza. To lalle wannan abu ne da ya zama ruwan dare a gari, ba kuma komai ke kawo shi ba sai neman shura, neman a san mutum, neman al'ummar san cewa da shi, wanda kuma bai yi aikin da ya kamata a ce an san shi wannan ba. Ina iya tunawa marigayi ma Alhaji Mamman Shata, saboda ƙwarewarsa da waƙoƙi da yadda waƙoƙi suka taimaka al'umma, an ba shi wannan digiri wanda baka samu wanda har yau bayan rayuwarsa yana ƙalubalantar wannan ba, domin kowa ya yarda cewa lallai ya hidimta wa al'umma ya kuma yi gudunmawa da ire-iren su da yawa, kamar Dr. Dan Maraya Jos. Shi ma wannan an masa wannan abin, kuma har yau baka nake ƙalubalantar wannan yake cewa ba a yi daidai ba, don kowa ya yarda a wannan fanni nasa na waƙa ya hidimta al'umma, ya gabatar da waƙoƙi da suke da ɗauke da wa'azi da tunasarwa da sanatarwa, wanda har yau ana amfana su kuma babu mai ƙalubalantar wannan. To amma yanzu Allah ya kawo wani lokaci da ana yin wannan ba a mahallinsa ba, kuma kaga hakika wannan zai shafa wancan wanda aka wa kan ka'ida, ko a fara ganin shi bai cancanta ba, ko kuma abin ya ɗauki wani salo dai na daban.
A nan kuma akalla mutane takwas ne suka rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon fashewar bam da ake binne a hanyar Maiduguri zuwa Dambuwa a jihar Borno. Lamarin ya faru ne a jiya Asabar lokacin da ayarin motocin matafiya da ke tare da rakiyar sojoji daga Dambuwa zuwa Maiduguri suka taka bam da ake tunanin cewa 'yan Boko Haram ne suka dasa shi. An ɗauki waɗanda suka mutu da waɗanda suka jikkata zuwa ga asibitin Maiduguri inda ake kula da su.
A baya an rufe hanyar ne saboda rashin tsaro, amma daga baya gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya buɗe ta domin baiwa al'umma damar yin zirga-zirga tare da rakiyar sojoji domin ba su kariya, domin kare lafiyarsu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta sami nasarar kuɓutar da wasu yara 23 daga wani gidan marayu da ke unguwar Kubwa a babban birnin tarayya Abuja, wanda ake zargi ana fakewa da shi ne ana hada-hadar safarar yara zuwa ga ƙasashen waje. Cikin yaran da ya har da 'yan shekaru 1 zuwa 3, wasu kuma sun kwashe kimanin shekaru 3 a gidan. DSP Mansur Hassan shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna. Ya ce jami'an rundunar sun karaɗe jihohi 11 a ƙoƙarinsu na bankaɗo gida da kuma inda ake safarar yara a irin wannan salo. Yanzu labaran namu za su tsallaka zuwa ga ƙasashen ƙetare, inda rahotanni ke nuni da cewa al'ummar ƙasar Gabon sun kammala kaɗa ƙuri'un zaɓen shugaban ƙasa da suka yi a jiya Asabar cikin lumana da kwanciyar hankali. Ofishin ministan cikin gida na ƙasar ya ce tuni aka fara ƙirga ƙuri'a, sa'an nan kuma aka fara ƙirga ƙuri'a wanda yanzu haka ake hasashen fitar da sakamakon zaɓe. An gudanar da zaɓen ne a watan 9 bayan da ɓamɓarar da mulkin shugaba Ali Bongo. Saɓanin shekarun da suka gabata a wani taron da ba a fuskanci a wani karo da ba a fuskanci irin shi ba. Sama da masu zaɓe 900,000 ne dai aka yi wa rijista, sa'annan kuma suka fito zuwa ga rumfunan zaɓe inda suka kaɗa ƙuri'unsu. Guda daga cikin 'yan takara takwas da ke zawarcin kujera, ciki kuwa hadda shugaba mai ci Oligui Nguema. Nguema mai kimanin shekaru 50 tun da farko ya yi alkawarin mayar da mulki ga farar hula bayan cikar wa'adin riƙon ƙwarya, sai dai kuma ƙuri'ar raba gardama kan kundin tsarin mulkin ƙasar da aka kaɗa a watan Nuwamba shi ya bashi damar tsayawa takara. Ƙasar Saudiyya ta ce daga ranar 29 ga watan Afrilu da muke ciki ba wanda zai ƙara shiga ƙasar sai yana ɗauke da izinin bizar aikin hajji. Jaridar Saudi Gazette ta ambato cewa ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta bayyana haka ne a cikin sababbin matakan da ta ɗauka a kan tsare-tsaren aikin hajjin bana. Sabbin matakan sun tanadi cewa za a haramta wa 'yan asalin jihar mazauna ƙetare shiga birnin Makka inda ba wani in ba da wani muhimmin dalili ba. Ma'aikatar ta ƙara da cewa za a baiwa 'yan asalin ƙasar izinin shiga birnin Makka ne a lokacin da suke da aka duba adireshin suna gurin da suke. A cewar ma'aikatar harkokin cikin gida, wannan wani mataki ne daga manyan sauye-sauyen da ta bullo da su domin lura da aikin hajjin bana an tabbatar da cewa an samar da tsaro da lafiyar mahajjata. To da haka ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu da kuka ji tun daga fari. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce ba ta hana jihohin arewa maso gabashin ƙasar nan samun cibiyoyi na musamman na sarrafa amfanin gona SAF ba, saɓanin koke-koken da 'yan majalisar tarayya na yankin suke yi. Hukumar kula da kafafen yada labarai ta ƙasa NBC ta haramta wa gidajen rediyo da talabijin na Najeriya sanya wata waƙa mai suna Telo Papa wanda fitaccen mawaƙin nan Idris Abdulkarim ya rera. Ji cewa akalla mutane takwas ne suka rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon fashewar bam da aka birne a hanyar Maiduguri zuwa Dambuwa a jihar Borno. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Saudiya ta ce daga ranar 29 ga watan Afrilu nan da muke ciki ba wanda za ta bari ya shiga ƙasar sai mai ɗauke da bizar aikin haji. Madadin wanda suka shirya labaran kuma suka tace, sunana Awwal Hussein nake muku fatan alkhairi da fatan za ku huta lafiya.